Bi kulli shay'in basir, Allah mai gani ne ga dukan komi. Al ma'ana alam yastadillu bi thubuti dayr, shin ba su yi hujja, ba su yi da abin nan hujja da ganin tabbata tsuntsu cikin sama ba, ala qudratina, su yi hujja da wannan ga cewa muna da iko mai abin da muke iyawa, wato mu aikata abin da ya gabata min al-khasr, na jefa musu abin nan kasa ta shahe su, wa irsal hasib, ko aiko musu iska mai tsanani mai tsakuwa, ko ya khafu, in sun yi hujja sun ka gane su ji tsoron Allah, wa yarji su komo amma ya katalil azabu, daga barin yin abin da ke wajabta musu azaba, su koma zuwa ga neman abin da ke wajabta musu rahama. Kun gane? Amman hadha alladhi
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور.
Amman hadha alladhi huwa jundun lakum, ko wane ne zai zama abin nan sojoji gare ku waɗanda yake za su taimake ku, yansurukum, wanda yake zai taimake ku, min duni rahmani, wato daga azabar Ubangiji, ai gairi ko wanda ba Allah ba, yarfa'u ankum azaba, kuna da wasu sojoji da za su tsare muku azaba? Ai la nasir lakum, ba ku da mai taimako gairahu. Jundu wato kenan rundunar yaki, kuna da wata rundunar yaki wanda yake za ta tsare muku? Inil kafiruna illa fi gurur, kafirai dai ba su zama ba face suna cikin rudi. Garrahum shaytanu, shaytan ya rude su, bi anna al'azaba la yanzilu bihim, wato kamar sun shaytan ya ce ku yi abin da kun ga dama, azaba ba za ta sauko muku ba. Allah ya tsare mu. Ci gaba.
أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور.
Amma hadha alladhi, ko wane ne wannan da ke ba ku abinci, in amsaka rizqa, in har ya riƙe abincin sa, ya riƙe ruwan sama daga gare ku, wane ne zai ba ku abinci? Wa man yarzuqu, wane ne zai ba ku abinci? Ai la razika lakum ghayruhu, babu wani mai ba ku abinci in ba Allah ba. Balla juwa, amma duk da haka ana ta faɗa sun yi zurfi, tamada sun doge ma kasaratin sawarifi, tare da yawan abubuwan da za su kabo kawunansu, sun yi zurfi fi utuwin cikin girman kai, wani fuwar da gudu, ai taba'udin Allah yake, suna nesa daga gaskiya, sun yi zurfi ga wannan, ko an faɗa ba su tunani. Aw man yamshi mukibban.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
To an man yamshi mukibban, shin wanda ke tahiya yana kihe da kansa fuska zuwa ƙasa, alawashi yana kihe akan fuska shi, wanda ke tafiya kamar tahiyar maciji da fuska kihe zuwa ga ƙasa, a hada shi shiruwa? An manyan shi koko wanda ke tafiya sauyi yana tsaye daidai kamar tsaye da yadda mutane ke tafiya, ala siratal mustaqim, bisa ga hanya madaidaiciya. Wato mai tahiya kenan tsaye daidai shine mumini, wanda ke tafiya kihe shine kafiri. Ai ayyuhuma ahada, domin basirarka komi yawanta ba ta da amfani sai ka bi dokokin Allah masu shiryar da kai. In baka bi ba ka dora tafiya kihe kenan. Kun gane ko? Kamar idanunka ba su amfani sai ka samu haske na waje. To ci gaba.
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Kul ka ce, huwa allazi ansha'akum, Allah shine ya halitta ku, waja'ala lakum sama, ya sanya muku ji, wal absara daga nai, wal abida. Kun ga waɗannan abubuwa uku, ko wani mu yana da su, yana amfani da su, amma bai san su ba. Ya ce ya ganin ka yake, ya jin ka yake, ya abin nan naka tunanin ka yake, kana amfani da su amma baka san da suke ba. Ashe kaga wato abin da ya shahi jikinka ma wanda kake amfani da shi don tsare kanka baka san yadda yake ba. Qalilan ma tashkurun, godewar ku fa kaɗan ce ƙwarai. Kun gane ko? Abinda godewa mai yawa komai Allah ya ce yi ka yi, in ba haka nan ba to godiya ta zan kaɗan. Allah ya tsare mu. Kul huwa alladhi.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
Kuma ka ce Allah dai shine ya halitta ku fil ardi, cikin ƙasa, wa ilaihi tusharun, kuma zuwa gare shi ake tayar da ku. Ya halitta ku cikin ƙasa kuma an ku kuma mutu an kasa ku, sannan bayan kanan ku hito zuwa gare shi ya muku hisabi. Wa yaquluna.
ويقولون متى هذا الوعد إن
Su kafirai suna ce mu mu'minnai, mata hadal wa'du, yaushe wannan wa'adi yake da kun ce za a tashin kiyama, yaushe yake? In kuntum sadiqin, kun zama masu gaskiya ga faɗin haka nan, yaushe zai zo? Kul.
قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Kul ka ce inna ma ana ko inna mal ilmu inda Allah, sanin lokacin da wannan abu zai zo yana wurin Allah kawai. Wa inna ma ana nadhirun mubin, ni mai gargaɗi kawai ne, mubin mai bayyanannen gargaɗi, bayyinul inzar, sai ku gyara wannan, ba inzar ba ne, zali ne, inzar, al inzar, a'a ba inzar na abin ku ɗebe wannan ma ku sa zali ne, zal zal zal, ba za ba. Kun gane? To ci gaba. Falamma ra'u.
فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
To abin da suke izgili suna cewa yaushe zai zo. Falamma ra'u, lokacin da sun ka gan shi, wato azaba ko bayan tashin kiyama, zulfatan yayo kusa, sai arwujuhul ladina kafaru, sai fuskoki waɗanda kafirta ya munana. Wakila, sannan a ce musu, wato masu tsaron wuta su ce musu don zargi, hadal ladhi kuntum bihi tad'un, wannan abu shine kun kazan kuna karyatawa ko kuna da'awar annakum la tub'athuna, ba a tayar da ku. Wa hadhihi hikayatu halin tati ko tati, hali ne wanda an tafi abbara an ha bi tariqil muli li tahqiqi, ya ce abin nan alladhi kuntum bi tad'un, wanda kun kazan kuna karyatawa. Qul ara'aytum.
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم.
Kul ka ce ara'aytum, ku bani labari, in ahlakani Allahu ma ku kaddara yanzu da Allah ya halaka ni wa man ma'i da wanda tare da ni na mu'minnai, in bi azabihi kama takasudun, domin kullum kafirai son suke musulmi su mutu. Kaddara in mun mutu kamar yadda kuke so, da Allah ya amshi mu, aw rahimana, ko yayi tausayin mu bai halaka mu bai bar mu muna ta wa'azi kuna saurare. Faman yujirul kafirin, wane ne zai tsar da kafirai min azabin alim, ga azaba mai tsanani? Ai la mujira lakum minhu. Ashe kenan ka nemi abin da bai kare ma naka azaba wauta ne. Kul huwa Rahman.
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين.
Kul ka ce huwa Rahman, Allah shine mai rahama. Amanna bihi, mu mun imani da shi.